A akaramakallahu, yau mai tafin hannun ne gashi an turo tafin hannu. A da haka amma ban tantance namiji ko mace ba ne. Ana buƙatar wannan mai tafin hannun dai ya ji ya ƙaddararsa take insha Allah.
Alhamdulillah, wannan mai tafin hannun mace ce.
Na'am.
Kuma kamun ka samu hannu mai kyan, mace mai kyan hannu irin nata aiki ne a mazan ma.
Na'am.
Mace ce wacce za ta yi tsawon rai sosai.
Na'am.
Kuma mace ce duk abin da ta sa a gaba tana mai da hankali fiye da kima. Kuma mace ce da za ta haifi yara maɗaukaka. Mace ce mai kaifin hankali da basira. Mace ce mai kyauta.
Na'am.
Eh, mace ce wacce gaskiya mace ce dai sosai.
Alhamdulillah.
Eh, lallai kam. Sannan kuma in Allah ya yarda za ta samu alkhairi da dukiya a rayuwanta fiye da inda take tsammani.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma akwai abubuwa da take jin tsoro amma Allah zai kiyaye ta.
Na'am.
Eh, duk abin da take tsoro Allah zai kiyaye. Akwai wasu abubuwa da yanzu tana tsoro.
Na'am.
Kuma ta damu akan wani alƙawari shi ma Allah ya yarda za a cika mata.
Na'am.
Sannan kuma maƙiya dai tana da su hagu da dama.
Subhanallah.
Eh, sai dai a ci gaba da dafa'i kuma ba ta fiye lafiya ba.
Na'am.
Musamman ɓangaren sanyi da sauransu. Eh, a 'yan kwana biyun nan ma za ta ji sauyin jiki. Sannan akwai yanayin walwala da sukuni da samun nasarori akan duk abin da ta sa a gaba.
Na'am.
Nan ga nan za ta yi wani baƙo, za ta gansa ya zo bai da jiki. Yawwa, to wannan dai su ne a taƙaice abubuwan da ke faruwa, kuma lallai ita wannan daga ganinta jinin manyan mutane ne kamar malamai da sauransu.
Na'am. Na'am. Masha Allah. To akramakallah, a ɓangaren masu maganar aure. Akwai wanda yake tambaya akan auren Ismail da Mariya.
Na'am. Na'am.
Ya auren su zai kasance?
Eh to, auren Ismail da Mariya aure ne wanda yake samunsa yana wahala.
Na'am.
Auren gidan bakwai ne. A auren gidan bakwai ɗin shine mai kawo tarin kaddarori fiye da kima. Saboda bakwai ɗin ba na hisi ba ne, ba muntajiri ba ne, sa'idin bakwai ne, babban bakwai.
Na'am.
Bakwan ma kala uku ne.
Eh.
Sannan kuma lambobinsa na kuɗi su ne mafi girma a lambobin kuɗi.
Na'am.
Kaga wannan auren duk abin da muke buƙata ya tara.
Na'am.
To in dai Ismail yana son ɗaukaka, musamman a ce malami ko mai odan kaya da sauransu, in Allah ko mai harkan fim.
Na'am.
To insha Allahu ka auri mace mai suna ita Mariya, to ɗaukaka zai sha mamakin ɗaukaka.
Na'am.
Yawwa, sannan kuma idan ya auri Maryam ma matan ɗaukakansa ce.
Na'am.
Amma aurensa da Maryam ba zai kai wannan ba.
Na'am.
Amma shi ma ɗin babu laifi, akwai shahara in dai zai dage da dafa'i.
Eh.
Maryam ma za ta ma Ismail, Mariya ma za ta ma Ismail.
Na'am.
Yawwa, shi auren Ismail da Maryam shi wannan ɓangare ne na shahara.
Na'am.
Yana son shahara shi ma akan duk abin da yake. In dai yana dafa'i zai shahara kuma zai zama a zaune ba tare da ya wahala ba, al'amurka zai dinga zuwa masa na rayuwa.
Masha Allah.
Shi kuma wannan Ismail da Mariya akwai yawan zuriya maza, shi kuma wancan da Maryam mata sun fi yawa.
Na'am.
Amma duka aure ne wanda yake ana samu ba tare da wahala ba. Eh, insha Allah.
Allah ya amince mana.
Amin, amin.
To akramakallahu, a ɓangaren jima'i da muke fuskantar karatu na karantar da al'umma, za mu ɗora dangane da inda muka tsaya a wancan lokaci.
Na'am. To, alhamdulillah. A wancan lokaci mun tsaya a karatunmu ya tsaya a ɓangaren idan mutum ya yi mafarki, bayan ya yi mafarki wani abu ya fita daga jikinsa bai yi wanka ba sai ya kusanci iyali, yaro yana zamowa mahaukaci.
Na'am. Haka ne.
Yawwa, sai muka zo kuma wanda shi ma idan matan mutum na da ciki ya kusance ta ba tare da alwala ba, yaron yana zamowa mai rowa ko mai rufaffen zuciya. To yau kuma Za mu tashi idan mutum ya yi jima'i da matarsa ƙarƙashin bishiya mai 'ya'ya. Eh, kaga wannan ana yi wanda suke da bishiyoyi a gida ko kuma suke cikin jeji ko suke ƙauyaku. Idan aka samu ciki, yaron zai zamo mai yawan wato kisan kai.
Subhanallah.
Eh, ko kuma ya zamo boka.
Na'am.
Eh, Allah shi kyauta.
Amin.
Wannan shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hani kuma ya ba da shawara akan haka.
Na'am.
Eh, insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Shi abin da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗe shi, to duk daren daɗewa sai kaga an riske wannan abu.
Ƙwarai kuwa.
Eh, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama masanin gaibu ne na haƙiƙa.
Na'am.
Insha Allah.
Allah ya amince mana.
Amin, amin.
Alhamdulillah. A akarmakallahu, to ɓangaren haihuwar jarirai da ake mana faɗakarwa dangane da an haifi jariri a wannan lokacin ga irin yadda ya kamata ya zama ko kuma ga irin abin da ya kamata a yi masa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi ma mutane za su so su ji ci gaban wannan abin.
To alhamdulillah, a baya mun tsaya a haihuwan jariri wanda aka haife shi da azahar.
Na'am.
Eh, to shi mun faɗa cewa lallai zai zama shahararre a faɗin duniya. Ko shahararre a ɓangaren ƙasansa ko garinsa ko faɗin duniya.
Na'am.
Shi wannan yana danganta da yanayin wato karatun da ya tsaya yi da kuma yanayin tarbiyyar da ya samu da yanayin kuma in sana'a zai yi, ya yanayin ƙwazonsa da mai da hankalinsa.
Na'am.
Shi dai yana zamowa mai girman daraja ne na azahar.
Na'am.
To kaga shi kuma na la'asar da za mu yi magana yau, shi kuma mutum ne zai zama mai dafa'i.
Na'am.
Wanda aka haife shi a farkon la'asar kamar 3:30 za mu ce kenan.
Eh, daga 3:30.
Na rana zuwa abin da ya yi 4:30 ko.
Na'am.
A wannan tsakankanin wanda aka haife shi zai zama mutum mai dafa'i a cikin 'yan uwansa.
Na'am.
Eh, zai zamo gagararre.
Na'am.
Eh, za ka ga ana an buga an basa, duk abin da za a yi a kada shi ba zai kayu ba.
Subhanallah.
Zai zama fitaccen mutum. Eh, zai zama fitaccen mutum.
Na'am.
Sannan kuma zai yi fama da maƙiya.
Na'am.
Amma kuma Allah zai kiyaye shi saboda wannan dafa'i da yake da shi.
Na'am.
Amma fitaccen mutum ne maɗaukaki wanda aka haife shi a wannan lokuta.
Na'am.
Insha Allah.
To alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na fassarar mafarki wanda Malam Mubarak yake gabatarwa. Kamar yadda kuka sani cewa muna ainihin fassarar mafarki a mafarkin kura. Mun yi kashi na ɗaya, insha Allah yau za mu shiga kashi na biyu. Don haka ku biyo mu don jin yadda malam zai ainihin yi mana bayani dangane da ci gaban fassarar mafarkin kura. Ku sani cewa za ku ci gaba da turo tafukan hannayenku ta wannan lambobi da kuke gani a WhatsApp don ainihin a yi muku bayanin kadararku da kuma ainihin wane gari ya kamata ku zauna, wace mata ya kamata ku aura. A karmakallahu, bismillah.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Fassarar mafarkin da za mu tashi na kura shine kashi na biyu. Mun yi kashi na ɗaya a baya.
Na'am.
Kamar yadda mai gabatarwa ya bayani. Idan mutum ya kaga kura a cikin gidansa a mafarki, kawai shi wanda mun yi bayanin wanda ya ga kura ta shiga gidansa a baya.
Na'am.
Wannan kuma sai mutum ya ga kura a gidansa.
Na'am.
Lallai mutum zai yi ido biyu da ɓarawo.
Subhanallah.
Eh, lallai mutum zai yi ido biyu da ɓarawo. Idan mutum ya ga kura a mafarki a wani gari, eh, kawai sai ya gani kura a mafarki ga ta a wani gari tana yawo, ko ya ganta ga wani gari, to yana nuna akwai wani mutum da za su tuhuma, eh, ko su zarge shi ko a tuhume shi akan wani laifi.
Na'am. Na'am.
Kuma alhalin wannan mutumin mutumin kirki ne, ba mai laifi ba ne.
Na'am.
Yawwa, ba abin da ake tuhumarsa ba haka ba ne.
Na'am.
Eh, wanda ya ga kura ta gudu.
Na'am.
Eh, kura ne sai ya ga ta gudu.
Eh.
To lallai mutum zai samu yaro wanda ya Wanda yake a farkonsa zai zamo yaron kamar yana ɗauke-ɗauke haka.
Na'am.
Zai taso da rashin ji.
Eh.
Yauwa, wanda ya kaga kura ta tsere masa kawai sai ganta, kaga za ka iya ganin dabba ya taka da gudu.
Eh, ƙwarai kuwa.
Eh, to yaro ne za a haifa wanda yake mai rashin ji, yana ɗan ɗauke-ɗauke a farkon rayuwa.
Na'am.
Amma daga baya Allah zai shirye shi, zai zama kuma babban mutum.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Wannan shi ne na biyu, sai a saurare mu a kashi na uku.
Na'am. To alhamdulillah, masu kallon mu duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri. Don haka sai ku tara a wani ainihin lokaci in Allah ya kai mu a wannan tasha tamu mai albarka. Abubakar Aran ma nake cewa wasalamu alaikum warahmatullah.